Mu'assasatu Kafalatul Aitam ta gabatar da taro yau Alhamis a garin Funtua. Taron ya fara gudana da misalin ƙarfe 4 na yamma. Ɗimbin 'yan uwa musulmi ne almajiran Sheikh Zakzaky na yankin Funtua suka sami halarta, manya da yara, maza da mata. Bayan buɗe taro da addu'a, Sheikh Rabi'u Abdullahi Funtua ya fara taya 'yan uwa juyayin shahadar Sayyida Zahra. Sannan ya yi ɗan gajeren jawabi akan wannan taron na Kafalatul Aitam. Sannan ya gabatar da 'yan Kafalatul Aitam. Malam Abubakar Zaki shi ne ya fara gabatar da jawabi akan dalilin kafa ita wannan mu'assasa, sannan ya faɗi yadda tsarin mu'assasa ɗin zai kasance. Bayan kammala jawabin nasa, ya gabatar da Malam Nura Mafara, wanda ya yi dogon bayani akan wannan mu'assasa da dalilin kafa ta jagora yi. Bayan ya kammala, ya ba da damar yin tambayoyi ana ba da amsa. Daga ƙarshe mahalarta sun fara ba da sunayensu domin ba da gudunmawa ga iyalan shahidai ta hannun wannan mu'assasa. Daga bisani an rufe taron da addu'a, yayin da 'yan uwa suna ta fatan alkhairi ga wannan sabuwar mu'assasa da jagora ya kafa. Ƙarshen rahoton kenan, Shehu Bele, Almizan TV daga Funtua.